Ta kula da jiki. Tarbiyya ta kula da jiki ita ma tana da rabe-rabe da yadda za a yi yaro ya taso ya zama ya kula da jikinsa, ya zama ba abin tsantsani ba, ba abin kyama ba a cikin jama'a. Na farko abin da malamai suka ce shine kula da tsarin abinci. Ɗan adam yana da tsarin abinci tun daga ciki har zuwa tsufan shi. Abin da yaro ya kamata a bashi yana ciki, to wannan ya kamata a bashi. Likitoci sukan ba da bayani na irin abincin da ya kamata a ba ma yaro yana ciki. Idan aka haifi yaro, nan ma akwai tsarin abincin da ya kamata a ba ma yaro bayan an haife shi. Bayan yaro ya saki nono, akwai irin abincin da ya kamata a riƙa bashi har zuwa tasowansa, har zuwa girman shi, har ya kai shekarun da za a fara gaya masa cewa irin abinci kaza da kaza bayi da amfani a jikin yaro don ya riga ya zama babba. Abinci iri kaza da kaza bayi da amfani domin cutar da mutum ma zai yi. Saboda haka shi ba zai ci irin wannan abinci ya masa amfani ba, sai wanda yake na ƙasa da shi. Da irin wannan tsari Allah hore ma likitoci sanin irin tsarin abinci da ya kamata ɗan adam ya riƙa ci daga ƙaraminsa zuwa babba, wanda zai gina masa jiki, ya gyara masa jiki, ba ya cutar da shi ba. Ubangiji maɗaukaki subhanahu wata'ala yana cewa wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Idan aka haifi yaro, to ana son mahaifin yaron shi kuma ya kula da abin da ya shafi irin abincin da yaro yake buƙata na gina jiki, ya kula da irin suturar da yaro ya kamata ya riƙa sawa. Bayan ita uwar yaro ta sha wahalan ɗaukan ciki da ɗaukan wato da haihuwa da kuma goyonsa da take yi, ita tana fama da goyo da shayarwa, shi kuma yana ƙoƙarin kawowa. Wannan sai zamanto yaro ya taso wato a cikin ginuwar ƙwaƙwalwa da ginuwar lafiyan jiki. Idan aka ɗora yaro akan tsarin abinci wanda ya kamata, to an shawo kan maganin cututtuka da dama da za su iya samun yaro. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin hadithin Muslim yana kafa bil mar'i ithman an yudayyi'a amman yamliku qutahu. Yace ya isa mutum zunubi, mutum Allah ya hore masa ya bar 'ya'yansa a cikin kunci na rashin samun abinci, rashin samun sutura, wannan ya ishe shi wato kayan zunubi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Domin yaro aka masa koron abinci yana ƙarami, to yana cutar da shi har girman shi, yana cutar da ƙwaƙwalwarsa, yana cutar da lafiyar jikinsa. Saboda haka ba daidai ba ne mutum magidanci ya kasa tashi ya nemo ma iyalansa abinci, duk su taso a cikin wani yanayi na shamajika, ko wani ma Allah ya hore masa, amma yana kyashin ya ɗauki kuɗi ya saya musu abinci su samu lafiyar jiki, su samu ginuwar jiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ta akwai zunubi mai ƙarfi akan mutumin da yake haka, har ma yana cewa ya ishe shi idan zunubi yake nema, to ya ishe shi kayan zunubi wanda zai je samu Allah da shi, Allah ya hukunta shi. A wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa dinari, ma'anan kuɗi da ka ɗauka ka kashe Fi sabilillahi, akan aikin addinin Allah, shine fi sabilillahi, da kuɗin da ka ɗauka ka kashe akan ‘yanta wuyaye, da kuɗin da ka ɗauka ka kashe sadaka ka ba miskinai, da kuɗin da ka kashe ma iyalanka, wanda ya fi lada, manzo da sama ce shine wanda ka ciyar da iyalanka. Ka ciyar da iyalanka su ci su ƙoshi, su samu lafiyar ƙwaƙwalwa, rinka samun irin abincin da ya kamata su rinka ci. Ana tambayan likitoci, za su rinka gaya maka irin abincin da ya kamata a riƙa ci, wanda zai gina ƙwaƙwalwar yaro, zai ba da ƙarfin ƙashi na yaro, zai sa yaro ya ƙwari, ya girma, ya amfani kansa, ya amfani wasu. A wani hadithi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana game da tsarin cin abinci. Shi yaro sai an tsara masa yadda ake cin abinci. Idan ba tsara mai yaro cin abinci ba, sai ya zama har girmansa bai san yaushe ya kamata ya ci abinci ba, bai san yaushe ne ba lokacin cin abinci ba. Galibi yaro ƙarami za ka samu in an sa masa kwano a gabansa sai da an ɗauke, ya riƙa ci kenan har ya kasa tashi. Wannan ba daidai ba ne. A bar yaro ya riƙa cin abinci, ana yi ana lura da ya ya kamata abincin nan wato ya dakata mishi. Da irin wannan shi ne zai shafi yaro har girma, ya zamanto bai da takamamme lokaci na cin abinci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin batun tsarin cin abinci yana cewa babu abun da ɗan adam ya cika ya zame masa sharri sama da cikinsa. Ciki ne za ka cika ya zame maka masifa, ya zame maka sharri. Idan ɗan adam zai ga ɗan tumbi da ke cikin mutum wanda yake riƙe abinci, zai san cewa ba babba ba ne, ba a yi shi domin a yi ta ɗura masa abinci ba. Shi ɗan adam bai da tumbi guda biyu kamar yadda dabba take da shi. Akwai tumbi na tauna inda za a tara abinci, akwai tumbi kuma na niƙa abinci wanda zai gudana a cikin jiki. Ma'ana tana da wani gurin ajiya, tana da wani asusu, saboda ta tafi kiwo inda abinci yake akwai nisa. To sai Allah ma tanadin wata jaka inda za ta dinga tara abinci a ciki. In ta zo tana markaɗa shi kaɗan kaɗan, in ta ƙoshi kuma sai ta dakata, sai lokacin kuma cin abinci ta sake tunkuɗo shi, ta markaɗa shi, ta ci. Kama kai abincinka ba a daji yake ba, abincinka a gari yake, ba ka buƙatan tumbi na tara abinci. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikinka ya zama kashi ɗaya na abinci, kashi ɗaya na ruwa, kashi ɗaya na numfashi. Ba tumbin za ka cika gaba ɗaya ba, tumbin za ka raba shi kashi uku ne. Kashi ɗaya ɗauki abinci, kashi ɗaya ya ɗauki ruwa, abin sha, kashi ɗaya ya baka dama kana yin numfashi. A malaman lafiya suka ce ɗan adam ya kamata ya zama yana da lokaci na cin abinci, ba don yana tafiya in ya samu abu ya ringa yafawa ba. Ya kamata a ce kana da lokacin cin abinci guda uku. Kana da lokacin cin abinci da safe, shine ma'anan karyawa. Ka karya ka ƙoshi, to kar ka sake sa komai a bakinka kuma sai lokacin abincin rana. Kar ka sake sa komai kuma a bakinka in dai ba ruwa za ka dinga sha ba, to sai lokacin kuma abincin yamma. Kaga duk wannan tsarin musulunci ya kawo shi, amma yawanci ba haka muke ba. Za ka ci abinci ƙarfe 8, Ƙarfe 9 in ka ga gyaɗa za ka ci.
Yawwa malam.
Ƙarfe 9:30 in ka ga awara za ka ci. Ƙarfe 11 in ka ga waina za ka ci.
Ko yalu.
Injin niƙanka ba zai huta ba.
Kada danna.
Ɗan adam jikinsa akwai saifa da hanta da suke zama kamar injin niƙa ne na mutum.
Allahu akbar.
Yanzu ka ɗauki mai injin niƙa na masara, zai so a tara masa kayan aiki, a tara masa hatsi, ya tada inji lokaci ɗaya, ya niƙa, ya kashe injin, ya huta ko?
Na'am.
Amma wannan ya kawo kwana 2 ya tada inji, wannan ya kawo kwana 3 ya tada inji. Wani injin ne zai karko, na farko ko na biyu? Kun ga na farko wanda aka tara masa aiki komai yawansa ya yi ya huta. To dan adam haka jikinsa yake so, haka cikinsa ma kuma yake so.
Allahu akbar.
Saboda haka cin abinci barkatai ɗin nan wato yana cutar da jiki, kuma yana wato sanya kasala da kuma lalaci. Yan uwa masu girma, Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadithin Abu Qatada yana cewa a koya ma yaro cewa in zai sha ruwa ba kafa kai ake yi ana shan ruwa sai an ƙoshi ba. Kwat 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 sai ya ƙoshi ya cire yana numfashi, roban hannunsa ma na numfashi. Wannan ba daidai ba ne.
Na'am.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ka sha ruwa sha ne na zuƙa, wannan ka kurɓa ka kwankwada kaɗan sai ka cire abun shan ruwan ka dakata, ka sha numfashi tukuna sai ka sake shan wani ruwan. Amma kafa kai a ƙwarya ana shan ruwa, wannan shari'a ba ta yarda da wannan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sannan kuma ya hana cewa a dinga yin numfashi a cikin kwanon da ake shan ruwa. Ka kafa ruwa kuma kana numfashi yana komawa cikin ruwa ɗin, shari'a ta hana wannan. Ba a yin numfashi ya koma cikin ruwa. Ana iya riƙe ruwa dai ana karatu, iskar karatun na cikin baki yana bugun ruwan, wannan baya cutarwa. Amma iska na numfashi wannan yana cutarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma a koya ma yara zamanto kar su ɗaukin ma rayuwarsu rayuwa ta jin daɗi. Yaro ba zai ci abinci ba sai mai daɗi, ko da wani lokaci abinci mai daɗi, har yaro ya koma a waye gari abincin da aka samu a gida Allah ya hore ya zama shi ba zai iya cin wannan ba, saboda bakinsa ya saba da daɗi. Ba zai iya cin abinci ba nama ba, ba zai iya cin abinci babu kaza ba, ba zai iya cin abinci babu kaza ba. Kar a koyar ma yaro cewa kawai shi aikinsa shine cin abinci yana gina jiki. Ba gina jiki ake so ba, ana so a samu ƙarfin jiki ne. Da abin da muke ma yara a yau ya saba wa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar. A yi ta ciyar da yara ka gansu gaba gaba kamar waɗansu kajin gidan gona. Irin waɗannan yaran ba sa iya taɓa komai, ba sa iya aikata komai sai lalaci. Shi kuma ɗan adam ana so a taso shi ne ya zamanto mai amfani, wanda zai motsa jiki, zai yi waɗansu ayyuka na taimakon jama'a, na ibada. Amma ya ci ya yi ƙiba, ya yi kauri. Yaro ƙarami, ka gan shi kaman in ka ga shekaru kare na shekarunsa, amma ya ginu ya yi ƙato saboda irin abincin da yake ci. Kawai shi rayuwar jin daɗi kawai sa a gaban shi. To kar ka bari yara su zamanto abin da suka sa a gaba kawai shine rayuwa na jin daɗi. Wannan duniya da muka zo cikinta ba mun zo ne domin mu ji daɗi kawai ba. A ci abinci mai lafiya, a ci abinci a kan lokaci, a ci abinci mai gina jiki, a ci abinci mai lafiya, amma ba wai kawai zama shine aka sa a gaba kawai, ya kuluna kamata kulul anamu. Wannan kafirai ne suke wannan. Kafiri shine bai san komai ba sai ci, amma musulmi yana da abin da ake buƙata wato yayi. Sannan a yara waɗanda suke matasa daga shekara 17 zuwa shekara 25, malaman tarbiyya suka ce yaran da suke da wannan shekarun suna da waɗansu buƙata na musamman. Na farko, buƙatar da suke da shi na abinci ya fi na gaba kuma ya fi na baya. Lokacin da yaro ke daidai shekara 17 da shekara 25, to a lokacin ya kamata ya dinga samun abinci sosai, saboda a lokacin yake gani ƙarfinsa. Idan yana zama da yunwa tana cutar da shi, tana taɓa masa tunaninsa, tana sa masa lissafi mara kyau. Saboda haka wanda suke da yara irin shekara 17 zuwa 25, su daina musu koron abinci, su dinga ɗan ba su waɗansu abubuwa na buƙatu na gyaran jiki. Za mu zo magana akan gyaran jiki. Suna buƙatan tashan balaga taso musu, suna buƙatan ɗan sabulu mai ƙanshi, suna buƙatan ɗan man shafawa, suna buƙatan turare. Duk ana so iyaye su dinga kula da wannan marhala ɗin, yaran maza ne ko yara mata ne, a daidai wannan tsawon shekarun suna buƙatan kulawa ta musamman. Galibi su ba za su ce suna da buƙata ba, amma yunwa tana nan tana cin su a ciki, kuma tana cutar da su a lafiyarsu. Ana so iyaye su dinga kula da wannan. Sannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam